An samu sabuwar jarumar da za ta maye gurbin Nafisa Abdullahi a cikin fim ɗin Labarina. Ga nan fuskarta, ku kalle ta kamar haka. Sabuwar jarumar da za ta maye gurbin Nafisa a cikin Labarina a cikin wannan sati an nuna ta inda ake bugan sawunta take motsawa, a nan ne ta fara bayyana kafin kuma ta fito a wannan kamannin nata. Wannan kamannin nata da su za ta bayyana a lokacin da za ta dawo daga ƙasar waje a season 5. Za ta bayyana ne a matsayin Nafisa Abdullahi yayin da aka canza mata fuska, saboda idan ba hakan aka yi ba, babu wata mafita da za a yi. Jarumar dai kusan yadda shi daraktan ya nuna, ya ce suna kama da ita tsohuwar jarumar. Bisa alama wannan sabuwar jarumar za ta kwatanta abin da Nafisa Abdullahi ta yi a cikin fim ɗin Labarina. Daga ni naku Mubarak M. Azlan, ni nake kawo muku wannan rahotannin, sai ku danna mun subscribe da ƙararrawa domin samun wasu sababbin rahotannin. Wannan jarumar mai basira ce, kuma jaruma ce, kuma mai hazaƙa, kuma jaruma ce wadda za ta maye gurbin Nafisa a cikin fim ɗin Labarina. Muna godiya Malam Aminu Saira da samo mana sabuwar jaruma a cikin wannan shirin fim ɗin wanda za ta maye gurbin Sumayya.